Ilimi ne hasken rayuwa, shi ya zamo mana garkuwa, ya zama tamkar ruwa, idan ba shi ba rayuwa, shi ya saka na yi tsarguwa, idan ban ba da gudunmawa. Yanzu na aje mantuwa, ga baitoci na zuba. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Jami'a Islamiyya sunanta ya gama duniya. A gida Najeriya ta ƙyanƙyashe 'ya'ya da yawa. Daura suka shirya mana da ɗaliban ilimin bana. Dole ne mu jinjina ga malamanmu gaba ɗaya. Ƙungiyar ɗaliban jami'ar Musulunci ta Madina ta shirya daura. Abu Yasir Institute Hausa ke yaɗawa al'umma. Abu Yasir Institute Hausa, ko nesa ko kusa, idan ta ji daura ba ta ƙasa a gwiwa ta ba da gudunmawa. Yaɗa addini take a tarbiyya ba ta sake, ‘yan uwa kuma riƙe mu taimake ta ta kai gaba, mu taimake ta ta kai gaba.
Fa a taimaka masa, a kawo masa agaji, a zo a bashi magani, a kawo masa, a zo a ɗauke masa wannan cuta da yake ciki. To don haka imma izalata ma yadurruhu aw husula ma yanfa'u, ma'ana yana neman imma a ɗauke masa wannan abin da yake damuwa, yake kukansa, yake cutar da shi na rashin lafiya, ko kuma yana neman a bashi abin da zai amfane shi. Alhali wal abdu ma'amurun an yas'ala rabbahu duna khalqihi, alhali shi kuma bawa an umurce shi ne da yimi da ya roƙa a wajen ubangijinsa, ya roƙa ya nema a wajen ubangijinsa, duna khalqihi, banda bayin Allah, banda ‘yan uwansa bayi. Don haka in za ka yi kuka, za ka kai kukan ka kai kuka zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ka yi haƙuri, ka daure, kada ka zama mai kai kuka zuwa ga mutane bayan Allah maɗaukakin sarki. Ko kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce, fa idza faragta fansab, idan ka gama sallah ka kafu, wa ila rabbika farghab, sai kuma ka yi kwaɗayi a wajen Ubangiji. Ma'ana in za ka yi kwaɗayi, ka yi a wajen Ubangiji. In za ka nema, ka nema a wajen Allah. In za ka roƙa, ka roƙi Allah. Idan za ka nemi taimako, ka nema a wajen Allah maɗaukakin sarki. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam li Ibn Abbas, haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ma ɗan uwansa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙa, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, idan za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah maɗaukakin sarki. Don haka wannan yana nuna mana ashe haƙuri da Allah maɗaukakin sarki ya umurce mu da shi akan dukkan bala'i da ya same mu ko dukkan cutarwa da ya same mu, so ake mu yi haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau kuwa shine haƙuri ba tare da kai kuka zuwa ga makhaluki ba, sai dai bawa ya zama kai kukansa gaba ɗaya zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Ka nemi taimako a wajen Allah, ka kai kuka zuwa gare shi, ka nemi agaji a wurinsa. In ka shiga bala'i da kuncin rayuwa, ka nema a wajen Allah maɗaukakin sarki. Kar ka zama yawan kuka wa mutane, sawa'un cuta ce ko matsala ce ko damuwa ce wacce take banta da kai kawai, ko kuma matsala wacce take amma wacce ta shafi kowa da kowa. Yawwa, matsala ce ta rashin lafiya ta shafe ka kai kaɗai, a'a, wani damuwa, wata buƙata mai girma ta taso maka, baka da halin da zaka biya wannan buƙata, baka da kuɗin da zaka yi wannan hidima ɗin. To kaga wannan ai matsaloli ne wanda suka shafe ka kai kaɗai. To haka ko kuma wata matsala ce wacce ta shafi al'umma gaba ɗaya, ana cikin Kuncin rayuwa, ana cikin, to bawa ya zama mai ƙoƙarin yin abubuwa da shari'a ta yi nuni a kansu, ko su ne alwasa'il mufida ko alwasa'il ash-shar'iyya, hanyoyi waɗanda shari'a ta zo da su wajen neman yaye bala'i, mutum ya yi amfani da su. Sa'an nan kuma ya yi haƙuri, ya zama mai juriya, juriyan da ba sai ya je yana kokawa a wajen mutane ba, duk inda ya zauna kaza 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 kaza, an ce kaza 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 da sauransu. A'a, ya zama yana da abin a buƙata ta sa zai je dan nemi bashi ne, to je ya samu wani, ina buƙatar bashi, sai ya karɓi bashi je biya bukatarsa. Amma ba ya je duk inda ya je zauna yana ta kokawa, yana ta abin. A'a, so ake yi haƙuri mai kyau. Haƙuri mai kyau kuma shine haƙuri ba tare da koka ma kowa ba, sai kokawa ma Allah Maɗaukakin sarki. Na'am. Na biyu kuma, wa sabaruhu ala ma yusibuhu min alqada'i almaqdur, da kuma yin haƙuri akan duk abin da zai same shi na alqada, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta, almaqdur, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara shi. Don haka bawa yana tsakanin ashar'u wal qadaru, yana tsakanin shari'a da kaddara. Menene shari'a? Shari'a shine ta'atullah bi fi'lil ma'mur wa tarkil mahdhur, shine da'a ma Allah madaukakin sarki ta hanyar aikata abin da Allah ya umurni da kuma barin abin da Allah madaukakin sarki ya hani a kai. Wannan shine aiki da shari'a, aiki da shari'a. Sai kuma babin alƙadar, shine abin da ake so bawa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri akan abin da Allah madaukakin sarki ya hukunta masa. Duk abin da zai same ka na aikin Allah Maɗaukakin sarki a kanka, ko kuma aikin wani bawa a kanka, abin da Allah ya ƙaddara na musiba da zai same ka, sawa'un kai tsaye daga wajen Allah Maɗaukakin sarki ko kuma daga wajen wani bawa, to abin da ake so a wurinka shine ka yi haƙuri akan haka. Wannan shine abin da ake so a wajen kowane bawa. Shine ya ce fal awwal huwa taqwa. Na farko shine taqwa. Menene taqwa? Shine bin shari'a, yin da'a ma Allah madaukakin sarki ta hanyar aikata abin da ya umurni da shi da kuma nisantan abin da ya hani a kai. Wannan shine takawa, jin tsoron Allah, aiki da shari'a. Sai kuma abin da ya shafi ayyukan Allah, abin da yake samun bawa, in ma kai tsaye daga Allah madaukakin sarki, kamar me? Kamar rashin lafiya. Ko idan Allah ya ɗora ma rashin lafiya, ko wani hatsari, ko daga ciki ma ga talauci, Allah ya sa ya samu bawa ya zama ba shi da abin hannu, ba shi da wadata. Duka kun ga wannan makadur ne min Allah, daga Allah kai tsaye. Ko akwai kuma abin da Allah yake kaddarawa, yake hukuntawa ta hanyar bayansa. Wani bawa sai ya cutar da kai, ko misali ɓarawo ya sace maka kayanka, ya sace maka kuɗinka. Ai kaga wannan musiba ce ta same ka, amma kuma ta hanyar wani bawa. To duka abin da ake so shine ka yi ne, ka yi haƙuri. Shi yasa ya ce fal awwal huwa taqwa. Na farko shine ne, shine at-taqwa, wato jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar bin shari'a, ta hanyar aikata abin da Allah ya umarni da shi. Na biyu kuma shine Asabar, yin haƙuri alal qada'i wal qadar, akan abin da Allah ya hukunta maka, abin da Allah ya ɗora maka, ya same ka na musiba. Ayoyi da yawa sun zo sun yi bayanin waɗannan asali guda biyu waɗanda bawa musulmi mumini baya fita daga cikinsu. Halin rayuwar bawa gaba ɗaya, in ma bin shari'a ne Kuma bin kaddara amma a babin musiba. Yawa, bin kaddara a babin musiba, yana bin shari'a a babin shari'a, baya bin kaddara. Ba a bin kaddara a babin shari'a. Kamar yaya? Misali, ɓarawo ya je ya yi sata, sai ya ce ai Allah ne ya kaddara, Allah ne ya kaddara min zan zama ɓarawo, don haka shi yasa nake ta wannan sata. Ko mazinaci ya yi zina, sai ya ce ai Allah ne ya kaddara masa. A'a, ai Allah madaukakin sarki bai ce abubuwa na shari'a, bai ce ka bi kaddaransa ba, umarninsa ya ce ka bi, ka bi shari'a. Me Allah yake so sai ka aikata, menene baya so lallai ka nisance su. Kar ka yadda ka sakankance ka ce ai bari ka bi abin da Allah ya kaddara maka. A'a, ana bin kaddara ne kawai a ina? A babin musiba, almasa'ib da za su samu bawa, amma kai tsaye daga wajen Allah madaukakin sarki ko kuma daga wajen bayi. Allah madaukakin sarki ya mana bayanin waɗannan al'amura guda biyu a cikin ayoyi masu yawa. Daga ciki, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala, har inda Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu. Sai Allah ya ambace su su nawa? Su biyu. Allah ya umurce mu da yin haƙuri akan almasa'ib, abubuwan da za su same mu na bala'i da musiba. Allah ya umurce mu da yin haƙuri. Haka kuma ya umurce mu da yin takwa, wato shine bin shari'a. Dole ne mu bi shari'arsa, mu yi aiki da umarninsa, mu nisanci abin da ya hani a kai. Sai Allah ya haɗa su ya ce wa in tasbiru, idan kun yi haƙuri, wa tattaku, kun ji tsoron Allah, kun yi aiki da takawa, to la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri, kun yi riko da takawa, to lallai kaidin kafirai ba zai cutar da ku da komai ba. Inna Allah bima ya'maluna muhit. Lallai Allah madaukakin sarki ya kewaye dukkan abin da suke aikatawa, yana sane da dukkan abin da suke aikatawa, yana da iko akan dukkan abin da suke aikatawa. Don haka Allah madaukakin sarki yana kewaye da dukkan abin da suke aikatawa. Wa qala ta'ala, a wani waje kuma Allah ya ce bala in tasbiru wa tattaqu. Anan ma sai Allah madaukakin sarki ya hada as-sabru wat taqwa. As-sabru alal masa'ib, at-taqwa kuma shine babin bin shari'a, babin bin umarnin Allah da wato nisantan abubuwan da ya hani a kai. Allah ya ce in tasbiru, idan kun yi haƙuri, wa tattaku, kun ji tsoron Allah madaukakin sarki, wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Ma'ana in kun ji tsoron Allah madaukakin sarki, Allah zai muku madadi, Allah madaukakin sarki zai muku ƙari, zai taimake ku da wato runduna ta mala'iku. A wani waje kuma Allah madaukakin sarki ke cewa latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu, wa in tasbiru wa tattaqu, idan kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, kuka yi haƙuri a babin almasa'i, musibu da za su na samun ku waɗanda Allah madaukakin sarki ya kaddara muku, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, kuka bi shari'a, fa inna dhalika min azmi al-umur. Wa qad qala Yusuf ana Yusuf wa hadha akhi qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir, innahu man yattaqi wa yasbir. Anan ma sai Allah madaukakin sarki ya hada as-sabr wa taqwa, tare suke tafiya. Fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace wa lihadha qala Sheikh Abdul Qadir. Wane ne Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani ko? Yawa, min a'immatul mutasawwifin, ya daga cikin wato salihan bayi waɗanda suke sufaye ne, amma sufancinsu babu bid'a a ciki. Yawa, ba sufanci na bid'a ba, saboda kun riga da kun san cewa sufanci marra bi marahil, matakai matakai ne.
Yawa, akwai a'imman farko waɗanda su suna nan sun yi taƙayyudi da bin sunna. Sufanci a wajensu shine mai zuhudu, gudun duniya da rashin shagaltuwa da mata'in rayuwar duniya, gudun duniya. Sun shagaltu ne da ibada, yawaita ibada, yawaita zikiri, ambatan Allah madaukakin sarki, yawaita nafilfili, ibada na azumi da salloli da sauransu, abin da suke yi kenan bisa sunna. To waɗannan su ne wato almashayikh almustaqimin, kamar yadda Sheikhul Islam ya ambata, ya ce wali hadha kana Sheikh Abdul Qadir wa nahwuhu min almashayikh almustaqimin. Mashayikh sufiya ne, amma almustaqimin, waɗanda suke kan sunna, waɗanda suke bisa sunna. Daga baya kuma bid'a ta zo ta shiga cikin sufancin, aka shigar da, aka kirkiro waɗansu ayyuka na bid'a. Daga baya kuma sai falsafa sai ta shiga cikin sufancin, sai ta fidda shi daga cikin musulunci, ya koma zindiƙanci, irin su Ibnu Arabi ko Atta'i. Wannan su ne ɗabakar su ce, irin su akwai wani Ibnu Saba'i da su Hallaji, kafin su ma Hallaji da sauransu. To su ne suka shigar da maddar falsafa cikin sufanci, sai suka fitar da ita daga cikin addini gaba ɗaya, sai ta koma wato sufanci na zindiƙai, saboda sun shigar da maddar falsafa a cikin wannan sufanci ɗin. Sai suke cewa ai su suna fana'i, kai suna kaiwa zuwa ga wato makam na fana'i, ma'ana mutum zai kare ya zama gaba ɗaya baya ganin komai, komai zai kare, dukkanin makhluk komai zai kare, babu abin da zai saura sai Allah madaukakin sarki. Wai sai ya zama, sai ya ci ai shi ya kare a cikin Allah madaukakin sarki, shi babu shi sai Allah. Don in ka gan shi ma, shi mazhar ne min mazahir alhaq. To wannan kaga daga nan sai abin ya koma zindiƙanci. Yau don haka a nan ana magana ne akan wato wa'ancan na farko waɗanda suke ahalul istiqama ne, suna nan bisa sunna, wato bisa zuhudu da jin tsoron Allah madaukakin sarki da yawaita ibada. Sun kasance yusuna fi ammati kalamihim bi hadain al-aslain, suna wasiya a cikin maganganunsu da waɗannan asali guda biyu. Waɗanne? Asabar da attaqwa. Sun kasance suna umarni da waɗannan, shine al-musara'atu ila fi'l al-ma'mur, gaggawa, ƙoƙari, himma wajen aikata al-ma'mur, al-ma'mur shar'i, wato abin da shari'a ta yi umarni da aikata. Wattaqa'udi ila fi'l al-mahdhur, kuma suna hani akan aikata me? Akan aikata al-mahdhur, aikata mummuna, abin da shari'a ta yi hani akai. To kaga wannan in ka kwatanta da sufayen baya ko waɗannan wanda suka shigar da zindiƙanci, ko waɗanda suke yin fana'i, waɗanda suke cewa mashhadan haƙiƙa, waɗanda suke isa zuwa ga haƙiƙa ko alhaƙiƙal kauniyya, ba su ganin komai kawai sai rububiyar Allah madaukakin sarki. Suke cewa ai su sun fita daga cikin shari'a, sun shiga cikin haƙiƙa. Don haka dan ka zo ka sha giya ko ka yi zina, ka yi waye, su wannan duk sun riga da sun wuce wannan, na haka babu komai a kansu. To kaga wannan sufancinsu ya saba ma waɗancan su Shehu Abdulkadir Aljilani da makamantansu, saboda su suna umarni ne zuwa ga me? Zuwa ga almusara'atu ila fi'lil ma'mur, ƙoƙari da gaggawa wajen aikata abin da Allah madaukakin sarki ya umarni. Sa'annan kuma suna hani wattaqa'ud, da kuma hani akan wato aikata abin da Allah madaukakin sarki ya yi hani akai. Ma'ana suna attaqa'ud don kafar da mutane, suna hana mutane, suna cewa mutane su zauna kar su yadda su je su aikata abin da shari'a ta yi hani akai. Wannan shine asali na farko kenan ko? Na biyu kuma shine wato wasabaru warriba bil amri al maqdur. Sa'annan kuma duk abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara maka, Na musiba. Idan abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara maka na musiba, to wannan ka yi haƙuri akan wannan, sa'annan kuma ka yarda da wannan a matsayin cewa Allah ne ya kaddara maka. Mana ka isa zuwa ga makami na me ko manzila na me na asabar da arriba, shine arriba bil maqdur, ta yadda zaka ji cewa duk abin da ya same ka, ka yarda cewa Allah ne madaukakin sarki ya kaddara maka. Haka Allah madaukakin sarki ya ga dama ya kaddara maka, ya jarabe ka don ya ga shin za ka yi haƙuri ne ko kuma za ka yi haƙuri ba. Don haka waɗannan bayan Allah sufayen farko waɗanda suke ahlul istiqama ne, to sun kasance suna umarni da wannan, saɓanin na baya waɗanda suka shigar da suka zo suna umarni da bid'o'i, wanda abin da ya bunƙasa ma aka zo aka shigar da zindiƙanci wato cikin wannan tafiya ta mashayikh, malaman sufaye. Sai ya ce wa zalika anna hadha mawdi, ya ce saboda wannan muhalli, wannan wuri, ghalita fihi kathirun min al'amma, da yawa daga cikin gama garin mutane suna kuskure a cikinsa. Bal wa min as-saliki, hatta ahlus suluk, wato sufayen farko masu ibada, hatta a cikinsu ana samun waɗanda suke yin kuskure, suka kasa fahimtar wannan muhalli, wannan maudu'i. Yace fa minhum man yashhadu al-qadar faqa, a cikin su sai ka samu mutumin da kawai shi shuhuri kawai yake a cikin kaddarar Allah madaukakin sarki. Ma'ana shi kawai abin da ya ji da shi kawai shine kaddara, kaddara zalla. Ma'ana shi duk abin da ya same shi kawai Allah ne ya kaddara, duk abin da ya aikata Allah ne ya kaddara. An gane? Yawwa, idan bala'i ya same shi sai ce Allah ne ya kaddara, ba shi da lafiya Allah ne ya kaddara. Idan ya je ya aikata laifi sai ya ce Allah ne ya kaddara. Idan ya je aikata alfasha Allah ne ya kaddara. Saboda shi baya ganin komai sai me? Baya ganin komai sai me? Sai alƙadar, kaddara kawai. An gane? To a nan shi yasa a cikinsu ake samun masu aƙidar jabariya, ‘yan jabariya ko su ne masu aƙidar cewa wato duk aikin da suka aikata gaba ɗaya Allah ne ya kaddara, ba su da tasarrufi, ba su da iko a cikinsa, ba su da tasarrufi, ba su da aiki, ba su da iko a cikinsa, ‘yan jabariya. An gane wannan da kyau? To waɗannan su ne waɗanda allazina yashhaduna alqadara faqat, su kawai babu abin da suka sani sai dai kaddarar Allah. Duk abin da suka aikata Allah ne ya kaddara. Kawai a'a ya zo kawai shikenan sai ganin alfasha a gabansa, kawai sai ya afka ciki. Dan me yasa zaka yi haka? A Allah ne ya kaddara mini, ba yadda na iya, kawai dole ne na aikata. To kun ga daga nan zindiƙanci ya fara shiga cikin sufanci. An gane wannan da kyau? Yawwa, wa yashhadu al-haqiqatal kauniyya duna diniyya, shi baya ganin kowace haƙiƙa kawai sai haƙiƙa kauniyya, halitta kawai. Ma'ana tunda Allah ne ya halicce ni, Allah ne ya halicci ayyukana, don haka duk abin da na aikata kawai Allah ne ya aikata. Don haka in ya zo yana aikata alfasha, ya zo yana shan giya, ya zo yana zine da alfasha, sai ya ce ai Allah ne ya halitta, don haka ni ba ni da laifi kawai, don haka ni zan aikata ne. An gane wannan da kyau? Shi sai saboda shi wai la yashhadu illa al-haqiqata al-kauniyya, shi bai ganin komai sai ita wannan haƙiƙa ta kauniya duna diniya. Shi bai ganin al-haqiqa addiniya, ya manta da cewa ai Allah madaukakin sarki ya umurce shi da wata haƙiƙar daban, ita ce al-haqiqatul amriyya diniyya shar'iyya, wato ita ce haƙiƙa wacce take ta ɓangaren shari'a, wacce Allah ya umurni da ita, wacce dan ita ma Allah ya halicce ka. Ko dan me Allah madaukakin sarki ya halicce mu? Dan mu bi shari'a, mu bauta masa. Ko mun riga da mun san ayoyi da yawa akan wannan matsalab din. An gane wannan da kyau? To saboda haka irin waɗannan daga cikin as-salikina, wato masu zuhudu da sufanci, waɗanda suka fara samun inhirafi, karkacewa daga tafarkin waɗancan, to sai suka zamo ba su ganin wata haƙiƙa sai haƙiƙa kauniya. Ma'ana ba su Ba su ganin komai sai alƙadar kawai. Ai komai Allah ne ya kaddara, don haka kawai ka je ka yi ma sha'anka, Allah ne ya kaddara. Ai Allah ne ya halicce ka, ya halicci ayyukanka, don haka kawai duk abin da za ka yi ka je ka yi. To tun daga nan zindiƙanci ya fara shiga cikin sufanci. Ko ba yanzu ana ganin su ba? Ai akwai waɗanda suke bayyana yanzu suna cewa kawai ai kai abin da kake so kawai, ai kai ka riga da ka isa matsayin haƙiƙa. Haƙiƙar nan da suke magana ita ce haƙiƙar kauniya, ɓangaren halitta. Kawai su abin da suka yi imani da shi rububiyya, sun manta akwai wata haƙiƙar wacce don ita Allah ya samar da kai. Ita ce wace haƙiƙa? Alhaƙiƙa shar'iyyar uluhiyya diniya amriya. An gane? Ita ce haƙiƙa ta shari'a, za ka kira ta haƙiƙa ta amriya, ta umarnin Allah madaukakin sarki. Ita ce kuma haƙiƙa ta uluhiyya, wato haƙiƙan tauhidin uluhiyya wacce dan ita Allah ya halicce ka. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan ita Allah madaukakin sarki ya halicce ka. To su sun mance da wannan haƙiƙa, sai suka zamo ba sa bin Allah madaukakin sarki a shari'a, sai suke bin sa a ina? A kaddara. Sai ya zama wai duk abin da Allah ya kaddara musu na aikata sabo kawai sai su bi su aikata, duk ayyuka na zunubi su bi suna aikata. Alhali kuma wannan din barna ne da karkacewa daga hanyar manzanni da hanyar Allah Maɗaukakin sarki da hanyar asalin as-saliki, yawwa, as-salikin al-mustaqimin. To shine sai ya ce fayara anna Allah khaliqu kulli shay'in wa rabbuhu. Sai ya zama baya ganin komai, kawai iya abin da yake gani kawai shine Allah shine mahaliccin komai kuma shine ubangijin komai. Wala yufarriqu baina ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, baya bambance tsakanin abin da Allah yake so ya yarda da shi da kuma abin da Allah ya halitta ya kaddara. Kawai shi abin da yake gani kawai abin da Allah ya halitta, abin da Allah ya kaddara kawai yake gani. Da haka shi yasa duk abin da Allah ya kaddara masa, duk abin da ya zo masa kawai aikatawa zai yi. In alfasha ne ma kawai sai ya zo ya aikata, ya sha giya ya yi waye, sai ci ai shi haka Allah ya kaddara masa. An gane wannan da kyau? Baya ganin cewa ai a cikin abin da Allah ɗin ya halitta ya kaddara akwai abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi, akwai kuma abin da Allah baya so kuma bai yarda da ka aikata ba. An gane wannan da kyau? Wato shine babin shari'a ke. Yace wa baina ma yaskhatuhu wa yubghidu, kuma baya bambance ko ba sa bambance abin da Allah yake ki kuma yake fushi da shi. Wa in qaddarahu wa qadahu, ko da kuwa Allah ya kaddara shi ya hukunta shi. Duk da cewa Allah ne ya kaddara zinan mazinaci, Allah ne ya kaddara shan giyan mai shan giya, Allah ne ya kaddara satan barawo, amma kuma Allah maɗaukin sarki yana ƙinsa, yana fushi da shi, kuma ya umurce ka da kame daga ƙaurace masa, ka nisance shi, kada ya hana ka, lalle kada ka yadda ka aikata. An gane wannan da kyau? Don haka kar kawai ka riƙe haƙiƙa ta ƙadariya kauniya, kawai ka riƙe ta kace ai kawai Allah ne ya halicce ni, ya halicci ayyukana, don haka zan aikata komai. A'a, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka, ya halitta maka ayyukanka. A cikin ayyukan naka akwai waɗanda yake so, su yake so ka yi, akwai kuma waɗanda baya so ka yi. Ko da aikinka ne, ko da Allah shi ya halicce ka, ya halicci waɗannan ayyukan, to bai yadda ka aikata su ba. A nan jarabawar take. Wanda ya nisanci wanda Allah baya so ya rabauta, wanda ya aikata kuma fa ya halaka. Ya ce wala yumayyizu baina tauhidil uluhiyyati wa baina tauhidir rububiyya, baya bambance tsakanin tauhidin rububiyya, kadaita Allah wajen halitta, wa tauhidil uluhiyya, da kadaita Allah wajen bauta. Shi duk ya ɗauka abu ɗaya ne. Shi kawai idan ya bi Allah a cikin halittarsa, shi yana ganin kamar ya bi Allah ne a cikin addininsa, alhali ba haka abin yake ba. Halitta daban, addini daban. Don haka za ka bi Allah Maɗaukakin sarki a cikin addininsa, Ka bi umarninsa, ka nisanci haninsa, sa'an nan kuma ka yi haƙuri a babin rububiyya, abin da ya hukunta, ya ƙaddara, ya halitta maka na musiba, nan kuma sai ka yi haƙuri. Ya ce fa yashhadu jam'a alladhi yashtariku fihi jami'ul makhluqat. Kawai sai ya zama shi yayi shuhudi, kawai shi abin da yake gani kawai shine aljam'u. Me aljam? Shine wannan tauhidin rububiyya, shine fana'i a tauhidin rububiyya. Mana kawai shi baya ganin komai sai halittar Allah, baya ganin komai game da Allah sai dai kawai Allah ya yi halitta. Bai san cewa Allah ya umarni ba, ko kuma ya watsar da ɓangaren Allah ya umarni, halitta kawai yake gani. Don haka fa yashhadu al-jam'a alladhi yashtariku fihi al-mu'min wal kafir. Alhali wannan maqam, maqamul jam'i, wannan maqami maqami ne wanda yashtariku fihi al-khalq. Wannan shine ake kiransa ijma'ul khalq. Dukkan halitta sun yarda, sun yi imani Allah shine mahalicci, shi ya halicci halittu sama da ƙasa da mutane da dabbobi da kowa da komai, shi ya halicci ayyukan bayi duka, komai da kage yake faruwa duka Allah ne madaukakin sarki ya halitta, duka Allah ne yake kaddarawa. To su abinda suke gani kawai shine wannan aljam'u, wato kawai shine duka waɗannan abubuwa ɗin suna tabbatar da su ga Allah madaukakin sarki. Alhali wannan kuma wani makam ne wanda da mumini da kafiri duk da dai suke ko? Ai kafirai in ka zo ka tambaye su waye ya halicci sama, za su ce ma Allah ne. Waye ya halicci? Akwai ayoyi da yawa akan wannan ko? Waye ya kai, waye halicce ku dukan ku? Allah ne. Duk sun riga da sun san wannan. Kafiri kowa yau in ka zo ka tambaye kafiri, ka tambaye shi waye ya yi halitta, zai ce ma Allah ne. Waye yake kashewa, waye yake rayarwa? Allah ne. Don haka wannan makam ne wanda duka mutane sun haɗu a cikinsa. Wal barru wal fajir, da mutumin kirki da mutumin banza, duk sun yarda da wannan kan tauhidin rububiyya, duk sun yarda da wannan. Wan nabiyyu sadiq wal mutanabbi al kadhib, ko da annabin gaskiya da mai da'awar annabta na ƙarya, duk sun yarda da wannan cewa Allah shine mahalicci, sun yarda da tauhidin rububiyya. Wa ahlul jannati wa ahlun nar, da yan wuta da yan aljanna, duk sun yarda da wannan, sun yarda da rububiyya, babu saɓani a tsakaninsu. Wa awliya'ullahi wa a'da'u, da makiya Allah da masoya Allah, waliyai, duk sun haɗu a cikin wannan. Wal mala'ikatul muqarrabuna wal maradatu shayatin, da mala'iku na kusa da Allah madaukakin sarki da shaidanu masu taurin kai wa Allah madaukakin sarki, duk sun yarda da wannan. Dukansu yashhaduna hadhihi almanzila, duka suna isa zuwa ga wannan matsayi, shine tabbatar da tauhidin rububiyya, tabbatar da tauhidin rububiyya. Yau amma abin da ya bambanta tsakanin waliyan Allah da waliyan shaidan ko makiya Allah, ‘yan aljanna da ‘yan wuta, me ya bambanta su? Shine tauhidul uluhiyya, shine kaɗaita Allah da bauta, shine attaqwa. Tunda ai dama muna magana ne akan asali guda biyu, as-sabru wat taqwa. Don haka su waɗannan su gaba ɗaya suna ba abin da suke gani sai ɓangaren halittar Allah, abin da ake so ka yi haƙuri a ciki, amma ba su ganin ɓangaren shari'ar Allah da addininsu da umarninsu. Alhali wannan kuma shine yake bambance tsakanin 'yan wuta da 'yan aljanna. An gane wannan da kyau? To saboda lokaci ya yi nisa ya tafi, a nan za mu takaita insha Allah, sai darasinmu na gaba. Musamman saboda yau ranar azumi ne ko? Yau za a ɗan ba da dama a ɗan huta, amma yi shirin buɗe baki insha Allah. To za mu takaita a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah maɗaukakin sarki ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu iliminsa, ya yi mana afuwa. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan tambayar da nake ka karanta siffa ne na Can da akwai irin aƙidar nan da suka cewa ba Allah ba, can da an taɓa yin
Eh.
Magana akan marahil na sufaye ko? Yawwa. Asali sufanci lokacin da ya bayyana a ƙasar Iraki, ya bayyana ne da sunan zuhudu, az-zuhudu fi duniya, gudun duniya. Ai mun san nassoshi da yawa, ayoyi da hadisai waɗanda suke kwaɗaitar da mu zuwa ga nisantan wato mata'in rayuwar duniya, mu guje ma duniya. To sun bayyana ne da wannan, suna gudun duniya, suna yawaita ibada da zikirin Allah Maɗaukakin Sarki da ayyuka na alkhairi. Har ma sun kasance su suna zama a masallaci, ba sa zuwa suna neman kuɗi. Har ma ake kiransu daga cikin sunayensu alfuqara, talakawa, saboda su ba sa zuwa kasuwa, ba sa kasuwanci. Kullum sun shagaltu ne da ni da bautar Allah Maɗaukakin Sarki da zikiri da ambaton Allah da to amma farko babu bid'a a cikin lamarin. To daga baya tafiya da ta yi tafiya, sai suka fara ƙirƙiran abubuwa suna shigarwa ciki wanda ba shi da asali a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga baya tafiya da ta yi tafiya, wasu daga baya da suka zo sai suka shigar da bid'a, sai aka fara samun bid'o'i, ana ƙirƙiran wasu nau'i na ibada, ana ƙirƙiran su ana da sunan bauta ma Allah madaukakin sarki, alhali ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai saukar da hujja a kansu ba, kuma babu su cikin kitabu was sunna. Suna haka, suna haka, to har wasu daga cikinsu da suka tasirantu da falsafa, bayan falsafa ta samu gindin zama a cikin al'ummar musulmi. Mun san ai shi ilimin falsafa ilimi ne wanda aka shigo da shi cikin al'ummar musulmi, wanda kuma ta hanyarsa aka samu wato su waɗannan suka ɗosano suka shigo da ita cikin sufanci. An gane? Akwai kuma waɗanda suke ce a'a, Allah ittihadi yayi a cikin Annabi Isa. Me ittihadi? Shine wato ya shiga cikinsa sai kuma suka zama abu ɗaya, suka cuɗe, suka haɗe, suka zama abu ɗaya. Yanzu misali ka zo da ruwa a cikin kofi, sai kuma ka zo ka ƙara siga a ciki. Sigan nan zai narke ko ba zai narke ba? Zai narke ko? Zai narke a cikin kofin ko a cikin ruwan? A cikin ruwan zai narke ko? To za ka iya raba tsakanin ruwan nan da kofin da za ka iya da wannan sugan? Za ka iya raba tsakanin shuga da wannan ruwan bayan ya narke? To wannan shi ake kiransa ittihadi, sun haɗe sun zama abu ɗaya, ba za ka iya raba tsakanin su ba. To duka waɗannan daga can suka ɗauko irin waɗannan aƙidu suka shigar da su cikin sufanci saboda tasirin falsafa. Dan daman asali aƙidu ne wanda suke da alaƙa da falsafa. Falsafa kuma kamar da ka sani asalin tsofaffin aƙidu ne waɗanda aka same su tun kafin annabi, wato Annabi Isa alaihi salam, da shekaru masu yawa. To a taƙaice waɗannan su ne marhala ta ƙarshen sufanci. To su ne kuma irin waɗanda yanzu su ne galibin ɗan ɗariƙun sufaye duka za ka samu suna da irin waɗannan wato aƙidu ɗin na su ittihadi da sauransu, waɗanda suke menene la yashhaduna illa al-haqiqa al-kauniyya kawai, masu fana'i cikin wato cikin wannan haƙiƙa ɗin. Ina fatan an fahimci bayanin. Kamar yadda na faɗa tun ɗazu ya kamata mu tsaya, to amma wallahu musta'an, lokaci ya ko karatun ya ja mu har muka yi nisa, don haka za mu taƙaita a nan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma.
Su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatu jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.